Kana da wayarka ta iPhone ko Android, kuma kana da wani application wanda ka sa a wayarka wanda baka son kowa ya dinga shiga ma cikin wannan application din, ya ma shige shige ko ya danna ko ya rikita ma wannan application din. So ga hanyar da zaka bi ka ɓoye duk wani application da yake wayarka, ko dai Android ce da kai ko iPhone. So kai tsaye za mu fara da masu wayar iPhone kafin mu je masu Android. Idan kana da wayar iPhone kana so ka ɓoye application ɗinka, kawai za ka danne kan application ɗin, amma ka sani in dai kana da latest software version na wayarka, musamman daga iPhone 11 kai update ɗinsa zuwa sama. So idan ka danne kan application ɗin, za ka gurin da aka sa ma "require Face ID". So a ƙarƙashin gurin kuma za ka ga gurin da aka sa "require Face ID" da kuma me "hide app", sai ka danna wannan gurin. Idan ka danna wannan gurin, kai tsaye application ɗin zai ɓace daga cikin wayarka, zai tafi zuwa wata folder ta musamman, wanda a folder nan sai ka danna. Idan ka danna zaka shiga, zai buƙaci Face ID ɗinka, sannan sai ya buɗe, sannan sai ka ga application ɗin. Kuma in ka zo shiga cikin application ɗin, still sai ya yi require ɗin, sai ya buƙaci Face ID ɗinka, sannan shi ma app ɗin ya buɗe. So ta wannan hanyar za ka ɓoye application ɗinka a wayarka ta iPhone wanda baka so wasu su dinga shigan ma. Idan kuma wayar Android ne da kai, yadda za ka yi na farko, idan kana da wayar Samsung, kai tsaye akwai abin da muke ce masa secure folder, wanda za ka iya amfani da wannan gurin ka iya adana ko ka ɓoye application ɗinka, bidiyo da hoto da document da abubuwan ka duka. Za ka iya amfani da secure folder ka iya ɓoye komai da komai na cikin wayarka ta Samsung. So idan kuma baka amfani da wayar Samsung ba, so idan baka amfani da wayar Samsung kuma baka da wannan secure folder ɗin, baka da inda zaka yi app, kawai zaka shiga Google Play Store ne. Kana shiga Google Play Store, sai ka yi searching "hide app". Kamar yadda kuke gani, akwai calculators application wanda za su yi ma aikin calculation, kuma za ka iya adana shi ma application a cikinsa, za ka iya ɓoye hotuna da files da audio da sauransu. So ta wannan hanyoyin guda uku, duk wani mai waya ko iPhone ko Android, za ku bi ku iya adana ko ku ɓoye duk wani application ɗinku da ba kwa so. Sannan ina da wani bonus tips da zan faɗa muku. Idan kana amfani da wayar iPhone, ka ba wa wani wanda kake jin alkunyarsa ya shiga cikin wani application, so amma baka so ya fita daga wannan application ɗin, musamman ya ce zai kira waya, kawai daga nan zai iya fitowa ya shiga wasu application ɗinka ya ma bincike. So idan zaka bashi, idan da iPhone ne, zaka iya dannawa ka saita guided access, wanda wannan wani tsari ne da in ka saita, iya wannan app ɗin iya shi kaɗai ne zai makale, ba zai taɓa fitowa daga cikinsa ba har sai ya sake danne, ya ƙoƙarin fita, sannan ya sa password ɗin wayar, sannan ya fito, sannan ya fita ya shiga sauran application. Idan kuma a wayar Android ce kamar Samsung, in ka zo ka ɗan danna kan application ɗin, akwai inda aka sa pin app, kawai kana ɗan danna shi kenan, shi ma daga nan ba zai fita daga wannan app ɗin ba kwata-kwata, har sai idan ya ka danne, idan ya fita ma ka saita password, sannan sai ya fita. So wannan bonus tip ne da still za ku iya yi domin kare privacy na wayoyinku. Kar ku manta da liking da sharing da subscribe da channel ɗina. Abba Poke Tech signing out.